Daman ma a shiga wajen, wanda yake kuma mutanen da suke wajen zaune da wanda suke muhallinsu a wajen yake, da yawansu sai da suka yi gudun hijira suka shigo nan cikin town na Faskari. Amma yanzu alhamdulillah wasu da yawa sun koma gidajensu, don za a iya cewa half ɗinsu, rabinsu sun koma. Amma yanzu wanda suke camp na shi IDP camp. To alhamdulillah, mun gode ma Allah kuma mun gode ma gwamnati akan ƙoƙarin da ta yi wajen kawo zaman lafiya a wannan yankin namu.
A ranka daɗe, wani irin gudunmawa al'ummar ka take bayarwa ga waɗannan jami'an tsaro wajen ganin cewar kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Alhamdulillah, tun lokacin da suka zo, saboda bayan sun zo sun je sun kai mana ziyara ta ban girma a nan fada. Tun a lokacin shi shugaban na sojoji muka tabbatar mashi da cewa za mu ba shi gudunmuwa, sannan kuma muka tabbatar mashi da cewa muna welcoming ɗinsu a wannan community namu, sannan kuma za mu ba su gudunmuwa duk irin wadda suke so. To alhamdulillahi, duk inda suka nemi wata gudunmuwa mun ba su, alhamdulillah, kuma muna cikin ba su.
Bismillahirrahmanirrahim. Sunana Lawal Ibrahim Ɗanmai, head of local government administration Faskari. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah mai kowa mai komi wanda ya kama wannan rana yau wadda take farin ciki. Gashi jihar Katsina tana zaune lafiya, Faskari Local Government su ma suna zaune lafiya. Muna godiya ga Allah, wannan gwamnati wadda ta kawo mana wannan tsaro, da taimakonta da taimakon Allah muka zo wannan yanayi da muke ciki. Gashi kowa yana samun jin daɗi da walwala, kowa na zuwa gonakinsa yana ainihin noma tare da ainihin jin daɗi, sai dai ɗan abin da ba a rasa ba. Har yanzu muna da ɗan abubuwa wanda yake mutane suna akwai irorin da ba su iya zuwa har yanzu. Don me? Misali unguwar Tsamiya.
To ga suna suna fitowa.
Unguwar Tsamiya suna da ɗan matsaloli. Saboda haka wannan shine gurguje. Mun gode Allah, mun yabi.
To thank you very much.
Allah ya kawo mana.
Abubakar ba. To Abubakar, gashi mun same ku kuna ta ayyukan ku na noma cikin kwanciyar hankali. Da ku an ce nan gurin baya zuwa.
Eh, nan bakin titi ne, yana zuwa Amma domin Allah bakin dajin nan baya shigo.
To.
Domin Allah.
Amma yanzu an samu sauƙi.
Eh, an samu sauƙi ba kamar da ba. Tunda inda ne ma waɗannan matan da ke zuwa, ba ma maza ba, matan nan da ke zuwa, domin Allah inda ne ba za su samu damar zuwa ba. Inda ne. Amma yanzu da sauƙi, alhamdulillah.
To wani godiya za ka miƙa ga gwamnatin jihar Katsina da gwamnatin tarayya da suka yi bakin ƙoƙarin su wajen ganin kun dawo harkokinku na noma?
To mun gode wa Allah kuma muna godiya, Allah ya ƙara ba su ƙarfin gwiwar da aikin nan zai ya ci gaba a haka. Mun gode wa Allah.
Masha Allah.
Da ana bi wannan hanya yadda ake bi yanzu?
Da gaskiya ba abinta don wannan hanyar a lokacin ma nan garin ma baka cika samun mutum huɗu ko biyar ba.
Wajen wata nawa kenan da suka wuce kake wannan?
Nan bai wuce wata ɗaya nan gurin. Gaskiya. Bai wuce wata guda. Yanzu mutane sun dawo, amma gaskiya wasu ba su dawo ba har yanzu.
Wani kira za ka yi wa gwamnati?
Ni kiran da zan yi gwamnati taimaka na Allah mu taimaka mu agaza mu taimaka ta mu aiki.
Kamar yaya aiki?
Wani irin aiki?
A shiga dajin abun nan ga Hilanin aiko. A taimaka mana. Mu su kaɗai ne matsalar mu waɗannan Hilanin.
Ya za ka danganta zuwa sojoji a Faskari da?
A gaskiya zuwan sojoji an ji sauƙi gaskiya sosai. Gaskiya sosai an ji sauƙi ba kamar da ba. Sosai gaskiya an ji sauƙi.